Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thank you for this question. Jama'a, na bar 'yata, na bar kasuwanci na, na bar gidana, na je zaman aure a Maiduguri. A Maiduguri ma, a Bama Local Government, inda nake girki ina jin bom yana tashiwa, kuma babu network a inda muke. Sai in dare yayi zai ɗauke mu da mota, da ni da Ladungo, mu je can saman dutse gurin da akwai network, mu je mu yi chatting awa 1, awa 2, mu koma gida. In zan yi posting ko zan yi transfer in yi. Jama'a, na shirya ko ban shirya ba? A matsayina na wayayyar mace wacce take da exposure, wacce ta san daɗi, amma ku duba yadda na so in raya sunnan ma'aikin Allah, na bi shi har Bama. To da ya zo zai buɗe magana ta domin Allah, duk sanana da mutum, idan gaskiya ya zo a kan shi ina faɗa. Magana ta domin Allah, Ladungo ba ta da laifi na miskara zarratin a cikin wannan lamarin da zan faɗa. Ina zama a gaban mota, to motansa ya samu matsala. Dole idan mutum zai zauna a baya, dole sai an buɗe ma mutum. Sannan idan mutum ya shiga, dole sai an sauka an buɗe ma mutum, and he's the one opening and ya mun wannan marin. And I request for saki, bai sake ni ba. Kun san me yayi? Zagin matayen fa yake cewa wai wannan matarsa, ya zan yi describing din wannan matansa ne? Wannan matansa ya kura, ya kura, yar kauye ne, makira ce. A shi 'ya'yanta uku, tana da yarinya budurwa ma da za ta aurar. Ta mishi ƙarya, gatanta babu daɗi. Idan yana sex da ita, irin muni da mata suke irin, oh, irin kusa akwai na ƙarya, akwai na daɗi. To irin shi wai matan bata iya ba. Maza fa, ku ce uwar murude ba za ta ci uwarku ba. If you enter my track, baka da gaskiya ba, sunanka sorry, nickname ɗinka da ka san an yi, su ma sun san an yi. Duk macen da ta san kanta, duk macen da ta san kanta, she will never be with you. I swear to Almighty God. Miji oye, menene ake faɗa Hausan nan? Uba goma. Jama'a, kuma wannan Hausan kuma uba goma menene ko me? Da Allah kuma Hausan wani mun tafin. Da Allah ku mun tafin Hausan, ina so in yi shi. Uba goma ne ko menene? Da Allah mun wannan tafin tukuna. Bari in karanta. Miji goma uba, miji goma ba uba goma ba ne. Yawa, miji goma uba ba goma ba ne. Mama na, run for that marriage. Idan ana humiliating ɗinki, run for your life. Kuma duk mutum mijin da zan yi uwa uba da shi, in cikume shi, in caka mishi wuta mu uka, mu je police station. Wallahi ni sai da Sadiya Haruna da kuke min kallon mara kunya, kawai ci da kunya ba zai bar ni in kara kallon sa na biyu ba. Amma da ke mutum aka ce maka makiri, mara kunya, mara kunya ne. Yana zabga min wannan marin, kuma ya san halina. Duk mutumin da ya zauna da ni ya san ni, idan na jajirce akan abu, yanda kuka san mayya in ta kama ɗa, wallahi sai ta cinye shi. To haka nake. Ya san ni da shi is over. Amma kun san me ya gaya ma PN sa? Ya ce ba ta tafi, za ta dawo. Ya je gurin boka, suna hanyar gurin bokan ma ya kira ni, ya ce, "Hajiya, na san kina da sallan dare, ki kwana akan sallaya. Oga fa ya ce zai miki kiranye." Na ce to Allah ya bashi sa'a. Da wannan zagin mutunci da raina mahaifina da wannan marin, zaka min kiranye? Go ahead. Ya je kiranyen shi, ya buga, ya ware. He so much believe in boka.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ba mu huɗu ne a cikin ɗakin nan, kuma dukkan matan aure ne, ba zai yiwu ka shiga ba. To ai ba sa nan. Na ce eh, ba zai yiwu ka shiga ba. To ina son magana da ke.
Na ce, "To cire kafanka, ina zuwa." Ya ce, "Ba zan cire ba." Na ce, "Ba ni na ce maka ina zuwa ba? Ka san ni, my yes is yes, my no is no. Tunda na ce maka zan saurare ka, ka bari." Sai ya ce, "Okay." Sai ya cire kafansa. Sai na kulle ƙofar, sai na je na wanke hannuna. Na rufe, sorry, ba ma rufe abincin ba, saboda na zace conversation ɗin da za a yi ne once and for all, wanda bai wuce na mintoci kalila ba, in koma in je in ci gaba da cin abinci na. Sai muka zauna a premises ɗin hotel ɗin. Da muka zauna a premises ɗin hotel ɗin, akwai wani labari da in ya kawo zan kawo shi, amma in bai kawo ba, babu ruwana da tona mutum asiri wallahi. Muka zauna, muka fara, muka fara, muka fara, muka fara. Jama'a, mun kai 30 minutes a wurin, daga ni har ni shi. Kafin nan in kawo muku wannan point ɗin maganan da zan gaya muku, kawai sai ya fara ce mini, ai wannan matan shi na Dauran nan munafuka ce, akwai lokacin da ta taɓa haɗa shi da wani malami, ashe malamin kwartonta ne, a wani majiya ma ya ji wai uban yarta ne,
Ne a rayuwarsa ba zai haɗu da ni ba.
To ina ruwana inda babu aure tsakanina ni da kai? Kawai I'm just pretending ne, ina ɓoyewa kada makiyana su yi min dariya. Nayi nayi in zauna, Allah ya gan zuciyata, amma ban san tsohon kilaki na je na aura ba. Ya zo cikin gidana a saman nan master bedroom ɗina, ya je yana zina da wata karuwa a waya a cikin gidana. Kun san an ce Allah Allah ne. Zuciya na mai kyau, na je na yi addu'a na, na yi komai na. Ana ta cewa suna har wannan ɗan daudu ya je zai kira Rauda, bai iya kira Rauda ba, wai Rauta menene. Kawai ina kallon sa suna ta jahilci. Dukkina da ke aurenki ba zai mutu in miki dariya ba. La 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 la, God forbid. Maganin sunnan ma'aikin Allah ake kai. Ni iftila'i man ya faru da ke, wallahi ba zan miki dariya ba in na san kaina. Shikenan, na yi kwana 11 a Saudiya, saura mun kwana 3 in zo. Alhaji Abdullahi, agent ina, na san kana nan kana kallon wannan live. I'm saying nothing but the facts. Aure ya mutu, babu aure. In ma za a komar, sai an sake biyan wani kuɗin sadaki a shafa fatiya. Ina zama ina damani, ana gama azumi ina ramako na, babu ruwa na. Yanzu ba azumi ya kusa ba, wasu suna nan suna ta fama da ramako. Zan yi ramako na. Haka nake yi a Madina. Na fi 10 years tun 2015 zuwa yanzu. How many years? 12 years kenan. A'a, 11 years. Na fi 11 years haka nake yi. Ranan da zan kai azumi na na ƙarshe a bakina, kawai sai Alhaji Abdullahi, agent ina, ya kira ni. Saboda kun san agent da yake yanda suke, za su ba ma mutum ɗaki, yana da mutane da yawa, shi bai ma san wani ɗaki ya bani ba. Ya ce, "Sai ya da." Na ce, "Na'am, Alhaji Abdullahi." Ce, "Turo min room number ki." Na ce mishi floor kaza, ɗaki mai kaza. Na tura mishi ta WhatsApp. Na siya abinci kenan a bayan Land Premier, zan zauna in ci. Na yi buɗan baki fa jama'a. Ina ɗauka abincin nan loma ɗaya, loma biyu, kawai sai na ji aka kwankwasa min ɗaki na, ƙwanƙwanƙwan. Na zace wanda muke ɗaki ɗaya da su ne. Kawai na tashi with my full confidence, kawai na je na buɗe ƙofa. Imagine mutumin da for the past 7 months ba ku haɗu ba. Kawai sai na gan shi. Sorry, 7 months, 3 months, 3 months and a half, getting to 4 months. Kawai sai na tashi na buɗe ƙofa. Yana da gadara, yana da izza. Kawai sai ya ce mini, "Ina son magana da ke." Hakan za ku gan yana yi, kuma ba kowan kowa ba ne ba. Dama aka ce matsiyaci, matsiyacin mutum ya fi irin wannan halin. Ina so miki ku ce mun mutumi na sai ina sai Daura.
Ya je ya kawo matansa. Ita kuma tana jin daɗi saboda ban san me ya gaya mata a kaina bo. Aka fara posting. Kuna nan munafukai sauranku yan comment section. Tana posting, ba ta nuna fuskanta. Where I have all of her video, duk bidiyon ta da take posting tun ta fara TikTok har zuwa da ta kulle su a madubi, duk ina da su. Mutum da bai bi ni da sharri ba, bana bi shi da sharri, saboda na lura ita bata da matsala. Wallahi wannan bakin munafikin, he is the cause of everything. Amma matsalanta ɗaya da ta mun shine da ba zan yafe mata ba sai mun haɗu a gaban Ubangiji, shine yanda ta saka wannan karuwe da 'yan daudu suke humiliating ɗina, ban ci ba ban sha ba, take ba su fake story a kaina. Shine ba zan taɓa yafe miki ba wallahi. Duk inda kike, Allah ya isa tsakanina ni da ke. Amma ni I see no reason da zan yi miki wani abu a nan. You pain me too, Minal, that thing pain you ba? Wallahi wannan abin da ta yi yayi min ciwo, ba zan yafe mata ba ne. Ni fa ban iya pretend mun zon ce na yafe mata, irin a dinga ce, "Oh sayyada, kina da zuciya mai kyau, Allah ya miki." Bana munafurci, abin da yake zuciya na shi yake faɗa. Wallahi ba zan yafe miki ba har duniya ta naɗe. Kage da sharrin da kika bi ni, kika je kika yi hada connection da makiyana a social media, yanzu ina ƙarshen ki? Mun ji fa duk abin da yake faruwa, duk akan kunnen mu. Any single movement we know. Let me go back to what I'm saying. Hip ya je Daura, ya je ya kawo matansa da agolanta. Kun san ni ban san Hausan na ba, ku kuka koya min. Macen da ta je gidan namiji da ɗanta, yanzu kamar ni na Khadija, idan ba ubanta ba ne ya aure ni, idan na je gidan Nana Khadija da wani, ai kamar agola haka kuke cewa ba, ban ma san da shi ba, ni san da a bakin ku na ji agola. Allah ya muku albarka. So sai ta je da agolanta, ana ta posting, ana chilling. Yan comment section suka dinga ce, "Wow, ashe this man is responsible, ashe he has a wife. Look at this beautiful family da Sayyada Sadiya Haruna want to destroy." How? Ina ta kallon yan comment section, ita kuma tana ta jin daɗi, ita ma ta fake a ƙarƙashin fame ɗin. Kun gane? A ƙarƙashin wannan fame ɗin da na ba ma mijin, ita ma ta fake, aka dinga following ɗinta, tana posting ɗin best choice, aka dinga following ɗinta. Makiyana, ina kallon comment ɗin mutane, I just dey laugh. Ita kuma tana jin daɗi.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.